Allah ya ba ku mu samu, Allah ya ba mu kai. Ka tashi kai ma ka shiga cikin masu roƙon Allah ɗin. Yanda kowa ke motsa jikinsa yake kazar-kazar, kai ma ka yi. Yau abun takaici, musamman mutummu na arewa, musamman Bahaushe, duk ƙabilun duniya in ka tattara wannan lalacewan sai ka ɗora shi akan Bahaushe. Ka duba rayuwar 'yan ƙasashen waje ka gani, arnansu da musulmansu ba wanda yake zama, kowa ta kansa yake. Mutum ne za ka ba shi abu sai dinga mamaki, me yasa za ka ba shi? An ka ba shi ka wulaƙanta shi ne, haka ne? Amma mu yanzu ka ɗauko abu ka ba mutum hannu biyu, yaronsa ba zai so ka ɗauki kyauta ka ba ma yaronsa ba, kakka kashe masa zuciya. Amma yaron Bahaushe in ka ɗauka ka bashi sai sa hannu biyu, ɗan jikan masu bara, sa hannu biyu, mama hannu ɗaya ba, sa hannu biyu, an fara kenan. Har girmansa haka, duk wanda ya ganshi ɗan haske tunaninsa ya zai bashi, kuma don ka bai sau ɗaya baka huta ba, wata ran ma da sake zuwa ce ka bashi. Ba a son ka lalace ka zama haka, ana son kai maka nema gurin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu girma, akwai waɗanda ma suke yin tsubbace-tsubbace don mutum ya ɗauki abinsa ya ba su ba a son ran shi ba. Wallahi akwai masu yi tsubbace-tsubbace, zai yi yanda zai in ya tambaye ka wani abu za ka ɗauka ka bashi ko baka shirya ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mutumin da ya karɓi dukiyar wani